سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya ba mu iko za mu ci gaba da karatu da muke cikin littafin Mukama, wanda dai insha Allah in ba manta ba mun karanta mukama ta, muna cikin mukama ta bakwai, wadda bayan an yi sallan Idi an gama, an raba takardun neman taimako, takardu babu taimako da ya shiga hannu. An sa a je a karɓo, an je an karɓi takardu, ya ce don ba za a yi asara ba. Bayan kuɗin typing, printing da design, an zo an raba wa mutane, sannan mutane sun ki su yi responding. Ina tuna wani yana gaya mini, wani ya ce masa ya tura masa account number. So da ya tura account number ɗin, ina ga ɗauki lokaci bai ji komai ba, sai yana tambayan shawara, wai ko zai buga masa ne ce mayar masa da account number ɗin sannan. To shi ne abin da ya faru nan. To da suka zo suna ƙirga takardun, sai aka ga takarda ɗaya bata dawo ba. Sai ce to ta koma ta je ta nemo takarda ɗayan ma. Ina ga yana daga cikin abin da muka karanta wancan lokaci. Bayan ta koma sai ta ga takardan a hannu, sai nuna mata takardan, shi wanda takardan ke ga hannunsa, sai nuna mata kuma dirhami, sannan nuna mata wani ɗan yankin ciyawa a hannunsa. Ya ce idan ta zaɓi ɗayan biyu, akwai tambayoyi da zai yi. Idan za ta amsa masa wa'innan tambayoyin, sai ba ta takardan da dirhami. Idan kuma babu amsa, sai ta karɓi takardan da ciyawar ta tafi. To ai dama kuɗi suka zo nema. Famalat, ita sai ta karkata ila istiklasil badaril mutimmi, zuwa ga tabbatar da karɓan wannan watan cikakkiyar wata, shine kuɗi, dalan kenan. Kuma ya karɓi naira ya fi masa. Wal ablaji alhimmi, wanda yake kuma tsohon abin da ita take buƙata. Wakala, sai ta ce masa, da jidalaka, ka bar jayayyanka. Wasal, ka tambaya, amma badalaka, abin da ya bayyana gare ka, me kake so ka sani? Ka tambaya a baka amsa. Saboda me? Saboda ta samu kuɗin kenan. Fastatla'atuha, ya ce sai na tambaye ta, ila sheki, wannan tsohon daga ina ya fito ne, mai wannan hikima, mai wannan rubutun? Wa baldatihi, daga wani gari ya zo? Wa shi'iri, wannan wakan, wa nasiji burdati, waye saka bargonsa? Waye wannan waƙa mai daɗi haka? Faqalat, sai ta ce masa, inna sheka, tsoho, min ali Saruj, daga birnin Saruj yake. Wa huwa allazi, shine wannan, wacce si'ira, shine ya kawaita wannan waƙa ne, almansuj, wanda aka saka shi. Ma'ana wannan tsoho da ya zo shine ya rubuta shi, ya komai. Summa kadifatil dirham, sai ta fizge dirhami. Karfatal basiki, irin fizge wannan na shaho, ba ni kayana kenan. Sai ta karɓa tunda na ba da amsa. Wa maraka, sai ta zarce, muruka sami, irin zarce wannan na kifiya, arrashi, wanda ya dace da target ɗinsa, wanda baya kaucewa, tafi inda yake so kawai, ta kama hanyarta. Wa kala da kalbi, sai al'amarin ya shuɗanyi zuciya na. Ya ce anna Aba Zaidin, lalle Abu Zaidi huwal musharu, shine abin nuni ilayhi, gare shi. Yace lalle ina fahimtar wannan Abu Zaidi ne daga bayani da ta yi mini. Wa ta'ajjaja karɓi, bakin ciki na sai ya huru, li musabihi, ga masiba da ta same shi, binaziraihi, ga idanunsa, gashi ya makance, ga kelliyar fuskarsa, mutumin da na sani idonsa biyu, yau ya zama babu ido, kaga dole hankali ya tashi. Yace sai na ji raina yana bashi akan wannan. Asartu, sai na zaɓi an ufajihi, da in gaggaushe shi, in je gurinsa, wa unajihi, in gana da shi, li a'juma, don in jarabci ko da firasati, ainihin itashiyar nan na fadan na fassara ta fi gare shi, ma'ana in je tambaye shi yaya kaza ya faru, me faru. Ma kuntu, shi na kusanta, li asila ilayhi, in sadu gare shi, amma wa ma kuntu, ban kasance ba, li asila ilayhi, zan je gurinsa, illa bi takaddi rikabil jam'i, face na dinga taka wuyan mutane, domin ana nan sahu sahu ne.
Shi kuma yana gaba. Kuma a shari'a in ka zo masallaci ai ba a so ka dinga taka mutane ka wuce. Yace to babu yadda kuma zan yi kai gare shi sai na taka wuyayen mutane a wannan lokaci. Almanhiyu an fi shari'a, wanda shari'a kuma ta hana. Wa iftu, sai ne kyama an ya ta'azza bi qaumu, kar mutane su cutu da ni, wato sai na ji zuciya na bai dace ba, ya kamata dai a hakura. A wisari ilayya launu, ko kuma zargi ya kai gare ni, domin duk wanda na taɓa wuyansa zai yi mita, ni ko ba na son mitan ya kai gare ni. Fasadaktu, saboda haka sai na zauna bi makani a gurina, waje altu shaksahu, amma na sanya jikinsa kam kai da iyani, shine da baibayin idanuna, tagin na idanuna kam shi din ne, bana ma kifta ido, saboda ina son tabbatar da duk inda zai tafi ina nan a wannan guri din. Wa hakkatil wasbatu, lokacin da tashi ya tabbata na ila anin kadar kubbat, har sai da aka gama kutuba, mana sai bayan an gama kutuba gaba ɗaya. Wa hakkatil wasbatu, zabura ya tabbata, faka faktu ilai, sai na ɗan tattaki zuwa gare shi. Wata wasamtuhu, sai na lura da shi alal